من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، 1445، wanda ya yi daidai da 17 ga watan Mayu, shekara ta 2024. Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya kawo mu rana irin ta yau, ranar da za mu karanta littafi na Wasiƙatul Ikhwan na Mujaddid Alfaƙi Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya masa rahama. A kamar yadda na faɗa jiya, na ce wannan littafi Wasiƙatul Ikhwan da wasu daga cikin littattafan Shehu Dan Fodiyo suna da matuƙar muhimmanci a matsayinmu na Ahlus Sunna mu karanta su, sa'an nan kuma mu karantar da su. Abin da yasa yake da muhimmanci mu karanta su mu karantar da su, saboda mutane su san cewa an daɗe ana yin musulunci a nan Afirka. Ba kwanan nan aka fara yin musulunci a Afirka ba, an daɗe ana yi. Bayan an daɗe ana yin musulunci, an daɗe ana karatun addini. Sannan kuma Allah ya azurta mu da malamai zarata a nan Afirka, wanda wa'annan malamai sun yi rubuce-rubuce, kuma sun zauna sun karantar, kuma sun amfanar, kuma duniya ta san da labarinsu saboda irin gudunmawan da suka ba addinin musulunci da musulmi. Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna ya zamanto makomansu. Sannan bayan haka, kowa ya san cewa mafi yawan mutanen da ke Afirka, musamman ma yammacin Afirka, mafi yawa daga cikinsu suna bin mazhaba ne na Imamu Daril Hijira, Imamu na Malik ibn Anas, Amirul Muminina fil hadis, rahimahullah. To kaga duka gaba ɗaya suna bi. Sannan kuma idan mun karanci littattafansu, za mu ga yadda suke mutunta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yadda suke mutunta maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawa idan mun karanta littattafan Malikawa na Afirka, za mu ga suna matuƙar son manzo, kuma suna matuƙar son ainihin hadisi. Alaman gane cewa suna son hadisi, za ka ga idan suna maganganu ko suna ba da fatawa na fiƙihu, suna yin ƙoƙari wajen istishhadi da istidlali da littattafan hadisi irin su Bukhari, irin su Muslim, irin su Turmuzi, irin su Ibn Majah, irin su Sunanul Baihaqi da sauransu. An gane? Kuma suna ambaton wa'annan littattafai da mutuntawa da girmamawa, babu wani alama na cin mutunci ga wa'annan littattafai. Sannan kuma ba sa ƙoƙarin rabewa tsakanin hadisi da fiƙihu. Su ce duk mutumin da yake karatun fiƙihu dole ne ya kyamaci hadisi, ko duk mutumin da yake karatun hadisi dole ne ya kyamaci fiƙihu. A'a, wayannan bayan Allah sun haɗa abubuwa guda biyu: suna matuƙar son hadisin manzon Allah, sannan kuma suna matuƙar son fiƙihu. Suna ganin cewa wayannan ilimin guda biyu dole ne a haɗa su tare in ana so a fahimci addini. Rarrabewa tsakanin hadisi da fiƙihu ba karantarwar malamanmu ba ne. An gane? Malikawa na Afirka babu inda aka samu suna rabewa tsakanin hadisi da fiƙihu, babu inda aka samu suna faɗin maganganun miyagu dangane da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan muna son kyakkyawan bayani da misali, mu karanci littafin Mujaddidi Shehu Dan Fodiyo, sannan mu karanci littafin irin su Abdullahi Gwandu, mu karanci littafin irin su Muhammad Bello, Za mu ga wayannan bayin Allah Malikawa ne sosai, amma kuma suna mutunta Sahihul Bukhari da Muslim, suna mutunta littattafan hadisi. An gane? Ba sa ɗauka cewa Muwaɗɗa Malik shi kaɗai ne littafin fiƙihu. Kai, a ina ne ma muka ga su Shehu Ɗan Fodiyo kafin su kafa hujja da Muwaɗɗa sau ɗaya sun kafa hujja da Bukhari sau 30? A cikin littattafan Shehu Ɗan Fodiyo, sau nawa kaji Shehu Ɗan Fodiyo ya ce ƙala Malik fi Muwaɗɗa, ko ya kawo hadisin Malik? Duk da cewa hadisan Muwaɗɗa hadisai ne ingantattu, amma dukan waɗannan malaman da ka gani Malikawa ne su, amma suna gabatar da hadisan Bukhari da Muslim akan Muwaɗɗa. An gane? Shi ya sanya idan muna karanta Ihya'us Sunna ko Wasiqatul Ikhwan ko wasu daga cikin littafan Shehu, za mu ga yadda yake mutunta Sahih Bukhari da Muslim. Kafin ya ambaci Muwaɗɗa sau ɗaya, ya ambaci Bukhari da Muslim da Turmuzi da waye so 30 ko so 50 ma. An gane? Sannan idan muka cirantu daga Malikawa na nan Afirka, kai daga cikin Malikawan Afirka ba za mu manta da kakanmu ba, igo Malam Bakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, Al-Mujaddid, shi ma ya yi ƙoƙari ya nuna mana dole ne mu haɗa tsakanin hadisi da fiƙihu. Kuma kasancewan mutum ɗalibin hadisi ne baya nuna kuma ya wulaƙanta fiƙihu da malaman fiƙihu. Kuma kasancewan mutum ɗalibin fiƙihu ne baya hukunta ya wulaƙanta hadisi da malaman hadisi. Sai dai mutum ya haɗa tsakanin hadisi da fiƙihu, wannan shine musulunci. An gane wannan ko? Kuma Malama Gumi, Allah ya ji kansa, ya yi ƙoƙari ya nuna mana, duk da Malama Gumi ba malike ne, to inda a ce Malama Gumi bai da adalci, da sai mu ji malam ya ce mana ai Muwaɗɗa, karatun Muwaɗɗa bayan Alƙur'ani babu littafin da ya fi Muwaɗɗa inganci. Shin malam ya faɗa haka? Malam fa ba malike ne fa, ya san da Muwaɗɗa, amma cewa yake bayan Alƙur'ani mai girma, Bukhari da Muslim su ne mafi inganci bayan Alƙur'ani mai girma. Kuma yana faɗin wannan magana ne in zai fara karatun Bukhari ko Muslim. Malam sai da ya zauna tsawon rayuwansa ya karantar da Bukhari ya sauke, sannan ya karantar da Muslim ya sauke. An fahimci wannan ko? Ba na mantawa, idan malam yana karantar da Bukhari, bayan ya faɗi wannan magana kuma yakan nuna mana muhimmancin fassara ainihin hadisin manzan Allah akan hanyar magabata. Yana cewa in za a fassara hadisan manzan Allah, dole ne a fassara su akan hanyar salafus salih. Idan malam yana karanta hadisi, in tafiya ta kawo malam, to yakan sa wani wakili ya karanta. Zai sa wakilin shi a lokacin, bana mantawa, yana sanya Malam Sunusu Gumbi cewa ya karanta a madadinsa. To a lokacin Malam Sunusu Gumbi ya ɗan samu wani irin zalla, shi ma yana ɗan ishara zuwa ga ainihin kamar soke-soke ga ainihin Bukhari da Muslim. To kuma a cikin ɗaliban malam babu wanda yake da ilimi a wannan lokaci wanda zai iya ɗaukan Bukhari da Muslim ya karanta sai shi. To a lokacin malam yakan wakilta shi, sai wasu ɗalibai sai su ce, yaya za ka yi ka sa wannan mutum ya karanta shi? Sai ce, to in ban sa shi ya karanta wannan littafi ba, a cikin ku wane ne zai iya karanta da Bukhari da Muslim? Shiru, ba masu iya karantarwa sai shi. To akan lalura nake barin shi ya karanta Bukhari da Muslim a wannan lokaci. Kun fahimci wannan ko? To ire-iren wayannan abubuwa sun faru dangane da Malam Gumi, inda yake ba ina nuna mana yadda yake baiwa hadisin manzon Allah muhimmanci a cikin rayuwansa. An gane wannan? Kun ga malam dai har ya bar duniya bai sauke Muwatta ba, amma ya sauke mai Bukhari da Muslim. Ko malam ba malike ne, ya san da Muwatta din, kuma ya san Muwatta littafin hadisi ne ingantacce.
Amma yake cewa Bukhari da Muslim su ne mafi ingancin littattafai bayan Alkur'ani. Kuma yake cewa karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga al'umma. Kuma malam yana yawan kawo ayan nan, falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun. Wa'annan masu saba ma umarnin manzon Allah, suna saba ma hadisi, su yi taka tsantsan kada fitina ta same su ko kuma kada azaba mai raɗaɗi ya same su. To, na yi mana wannan shimfiɗa ne don in nuna mana cewa mazhaban Malikiya ta daɗe a Afirka, kuma akwai malaman zaure da yawa Malikawa. Yanzu idan kun duba Askari, wane ne ya sharhin Askari? Malam Yahuza Zakzaky. Malam Yahuza malamin zaure ne, shi ya sharhin Askari, sharhi mai kyau. Amma za ga yana cewa, za ga yana kawo hujja da Bukhari da Muslim, kuma yana kawo hujja da shi, hujja na girmamawa da mutuntawa. To yanzu wannan na ba mu aiki. Wani malami ne daga cikin malaman Malikiya a nan Najeriya ko a Afirka wanda muka taba ji yana wani izgili ko yana wani shagube ga cin mutuncin Bukhari da Muslim? Mun taba gani? To yanzu Malikawa na duniya fa, irin su Ibn al-Qasim, Ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr, irin su Al-Qadi Iyad, irin su ainihin Imamu Shatibi, irin su Imamu Baji, ire-iren su wa'annan manyan malamai zarata Malikawa ne. In ka ɗauki littafin Ashifa na Qadi Iyad, za ga yadda yake kafa hujja da Bukhari da Muslim. Sai ka ga hadisan Bukhari da Muslim guda 10 ko 30 kafin ka ga hadisin Muwatta guda ɗaya. To wannan me yake nuna mana? Ka duba sharhin da Ibn Abdul Barr yayi ga ainihin Muwatta Malik, Al-Istizkar da kuma At-Tamhid. Duk wa'annan littattafan in ka duba za ka ga yadda yake kafa hujja da Bukhari da Muslim da sauran littattafai na hadisi, kuma kafa hujja na mutuntawa da girmamawa. An gane? A taƙaice Malikawa na duniya gaba ɗaya, amma na babban mahaukaci, Malikawan duniya gaba ɗaya sun san darajar Bukhari da Muslim, sun san darajar wa'annan sittu siha ɗin. An gane? To saboda haka ba mu taɓa jin ɗaya daga cikinsu wanda yake magana na izgili ko faɗin magana na wulaƙanci dangane da wa'annan littattafai ba. To saboda haka wannan littafi za mu karanta, Wasiƙatul Ikhwan. Wannan shine dalilin karanta shi, saboda mu sauke shi ku ji shin akwai sukan Bukhari da Muslim a ciki ko yabo ne ma. An gane? Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وأزواجه وذرياته وسلم تسليما.
Na'am.
قال الفقير المضطر لرحمة ربه.
Mabukaci wanda yake ya matsu zuwa ga rahaman ubangijinsa, Usman bin Fodi, Usman dan Fodiyo. An ce wannan Fodi kalma ce ta Fullanci, ana nufin mai yawan sani. Ana kiran babansa Fodi, ana masa laƙabi da wannan saboda yana da zurfin ilimi na addini.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المرسلين.
Dukan yabo sun tabbata daga Allah ubangijin talikai, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen manzanni.
أما بعد.
Bayan haka.
فهذا وثيقة الإخوان.
Wannan wasiƙa ne na 'yan uwa, wasiƙa ne wanda Shehu ya rubuta zuwa ga 'yan uwa.
لتبيين دليلات وجوب اتباع الكتاب والسنة.
Domin bayyanar da dalilai na wajabcin bin Ƙur'ani da sunna Da ijma'i, cewa dole ne a bi Alƙur'ani, dole ne a bi hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma dole ne a bi ijma'i.
والإجماع. ودليل اجتناب البدعة.
Da kuma dalilin wajabcin nisantan bid'a.
لمن يدين بدين الإسلام.
Liman yadinu bi dinil Islam, ga mutumin da yake biyayya, yake yin addini da addinin Musulunci. In dai har mutum zai kira kanshi musulmi, kuma mutum yana so ya yi biyayya ga addinin Musulunci, dole ne ya bi Alƙur'ani, kuma dole ne ya bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma dole ne ya bi ijma'i. Idan mutum ya ce akwai ruwana da Alƙur'ani, babu ruwana da hadisi, wannan kafiri ne shi. In ya ce akwai ruwan shi da hadisi, babu ruwan shi da ijma'i, wannan mutumin dan bid'a ne shi. An gane ko? Na'am.
ودليل كفر من أنكر ذلك.
Da kuma dalilin kafirtan wanda ya inkarin wannan. Idan mutum ya yi inkarin wajabcin bin hadisi, ya ce bin hadisin manzan Allah ba dole ba ne, ya zamanto kafiri. An gane? Kenan Shehu Dan Fodiyo, Allah ya masa rahama, ya kafirta 'yan Qur'aniyun, kuma ya kafirta duk mutumin da yake izgili ga hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole ne a matsayinka na musulmi, bal dole ne a matsayinka na Ahlus sunna. A ita kalmar sunna, me dalilin da yasa ake kiransu Ahlus sunna? Yau ana kiran Ahlus sunna Ahlus sunna ne saboda bayar da muhimmanci ga hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai mutum yana kiran kanshi Ahlus sunna, ya zama to baya mu'amala da hadisi, to wannan ya fita daga sunna. Ai sunna shine hadisin. An gane wannan ko?
وإن يدين بدين الإسلام.
Ko da yana addini da addinin musulunci, kenan ko da yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana aikin hajji, yana gina masallatai, Ya gina asibiti don taimakon addinin musulunci, yana ɗaukar nauyin marayu don Allah, amma ya zamanto yana inkarin Alƙur'ani, ko yana inkarin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, ko yana inkarin ijma'i, to wannan mutumin duk addinin da yake yi sunan shi kafiri. An gane wannan ko? Duk addinin da yake sunan shi mai kafiri. Na'am.
والدليل على وجوب الكتاب قال تعالى:
Dalili akan wajabcin bin Alƙur'ani shine maganan Allah subhanahu wata'ala.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Wannan littafi ne, inji Allah, wannan littafi ne anzalnahu, da muka saukar da shi, fattabi'uhu, ku bi shi, wattaqu, kuma ku kiyaye dokokin Allah, la'allakum me?
ترحمون.
Ko wa la'alla za a yi muku rahama. Kenan ana samun rahama ne idan an bi Alƙur'ani, ana samun rahama ne idan an yi biyayya, an kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala. An gane wannan ko? Kenan Alƙur'ani shine ruhi na musulmi. Addinin musulunci bai yiwuwa in musulmi suka yi wasa da Alƙur'ani. Shi ya sanya Allah ta'ala ya kira Alƙur'ani ruhi ko? Wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Haka nan muka yi maka wahayin ruhi daga cikin al'amarinmu. Sai Allah ya kira Alƙur'ani ruhi, kamar yadda ka san ɗan adam idan ya zamanto ga gangan jiki babu ruhi, zai zamanto ba shi da wani amfani. To su ma musulmi duk abin da za su yi in babu Alƙur'ani bai da amfani. Sai Allah ya ce wa annabi: ma kunta tadri mal kitabu wal iman, baka kasance ka san menene littafi ba ko imani, walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Sai dai mun sanya Alƙur'ani ya zama haske wanda muke shiryar da wanda muka so daga cikin bayinmu. Kenan Alƙur'ani haske ne. Wa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna. Ku yi imani da Allah da manzansa da hasken da muka saukar. Kaga sai Allah ya kira Alƙur'ani haske. Kenan in babu Alƙur'ani musulmi suna cikin duhu ko? Wallazina amanu bihi, wallazina amanu da wa rahmati wasi'at kulli shay fasaktubuha lil ladzina yattaqun wa yu'tuna zakata wal ladzina hum bi ayatina yu'minun allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yahillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is wa yadau anhum israhum wal aglal allati kanat 'alayhim. Sai ce me? Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu. Wa'annan da suka yi imani da annabi, wa azzaruhu, suka ƙarfafa shi a cikin da'awansa na tauhidi, sannan wa nasaruhu, suka taimake shi.
Wattaba'un nuran lazi unzila ma'ahu, sai suka bi hasken nan da aka saukar tare da shi, shine Alqur'ani. Ulaika humul mai muflihun. An gane? Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun. Wannan littafi ne mun saukar da shi mai cike da albarka. Wato an ce mai cike da albarka, mai cike da alkhairai masu yawa. Alqur'ani yana cike da alkhairi. A cikin Alqur'ani akwai aqidanmu, a cikin Alqur'ani akwai ibadanmu, a cikin Alqur'ani akwai mu'amalanmu, a cikin Alqur'ani akwai tarbiyyanmu, a cikin Alqur'ani akwai tattalin arzikinmu, a cikin Alqur'ani akwai tsarin mulkinmu na siyasa, ko a cikin Alqur'ani akwai ainihin waraka ga ruhi, akwai waraka ga jiki. Alqur'ani a cikin shi akwai waraka, magani ne wanda idan mun shiga cikin rashin lafiya za mu iya yin addu'a da shi mu warke da izinin Allah. An gane wannan ko? Na'am.
وفي الحديث قال صلى الله عليه وسلم:
Ya zo cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
إني تركت فيكم واعظين.
Lalle na bar muku masu wa'azi guda biyu.
لن تضلوا ما تمسكتم بهما.
Ba za ku taba bacewa ba matuƙar kun yi riko da su.
الناطق والصامت.
Akwai alif da lamun?
نعم.
Akwai annaɗik?
نعم.
Na'am. Inni taraktu fikum wa'izain, lalle na bari a cikin ku masu wa'azi guda biyu. Lan tadillu ma tamassaktum bihima, ba za ku taɓa ɓacewa ba matuƙar kun yi riko da su. Akwai nadiqun wa samitun. Daga cikin masu wa'azin guda biyu akwai mai magana, akwai mai magana, akwai mai shiru wanda baya magana. Abubuwan da annabi ya bar mana masu wa'azi guda biyu, ɗaya yana magana, ɗaya baya magana. Na'am.
فالناطق هو القرآن.
Mai magana ɗin shine Alƙur'ani, ko? Alƙur'ani kullum muna karanta shi, muna jin yana magana, yana mana wa'azi, ku yi kaza, ku bar kaza. Na'am.
والناطق الموت والصامت الموت.
Shigo mai yin shiru shine mutuwa. Shi mutuwa baya magana, sai dai kawai ya mamaye ka, kawai sai a ji an ce wane ya tafi kabari. An gane? Kawai in ka ji wane ya mutu ya ishe ka wa'azi. Wane abokinka ne, kuna zaune da shi, sai ka ji an ce yayi rashin lafiya ya rasu. An gane? Wane mahaifinka ne, yayi rashin lafiya ya rasu. Wane ƙaninka ne, yayi rashin lafiya ya rasu. Wane yayanka ne, yayi rashin lafiya ya rasu. Wane ɗanka ne ma yayi rashin lafiya ya rasu. Wani ma ba rashin lafiya haka nan ya rasu. To kaga shi mutuwa baya magana. Mutuwa kawai ka gani a ƙwaryanka ne. An fahimta? To wannan hadisi wanda Shehu Dan Fodiyo ya kawo a nan wajen, a ina aka samo shi? Shin yana da isnadi? To a cikin takhriji wanda wasu daga cikin malaman Misra suka yi ga wannan littafi Ihya'us Sunna, suka yi ga littafin Ihya'us Sunna, a shi wato sun yi takharijin Ihya'us Sunna wanda akwai irin wannan hadisin Ihya'us Sunna din a cikin Wasiqatul Ikhwan. Wannan hadisin da muka karanta a cikin wasiƙa gashi nan a cikin Ihya'us Sunna. An gane? To a cikin sun yi magana cewa shi mai takhrijin yana cewa alhadis lam a'asir alaihi bi hadha lafaz fil masadir al mutawaffira ladaina. Yace wannan hadisi ban yi tsinkaye a gare shi ba da wannan lafazin a cikin ainihin masdarori wanda suka bayyana gaba gare mu. Ya yi iya bincikensa ko zai ga wannan hadisin a cikin ɗaya daga cikin littattafan hadisi, bai gani ba. An fahimci wannan ko? To sai ya ce amma dai hadisin wa akhraj al-Hakim fil Mustadrak fi kitab al-ilm babu khutbatihi fi hajjatul wada. Imam al-Hakim ya fitar da hadisi a cikin Mustadrak a cikin kitabul ilm, babun huduban manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin hajjin bankwana, mujalladi na 1, shafi na 93. Ga lafazin nan: an Ikrama an Ibn Abbas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khadaba nasa fi hajjatul wada. An karbo daga Ikrama, shi kuma ya karbo daga Abdullahi dan Abbas cewa lallai manzo sallallahu alaihi wasallam Yayi huɗuba ga mutane a cikin hajjin bankwana. Faqala, sai ce: qad ya isa shaytanu bi an yu'bada bi ardikum, walakin radiya an yuta'a fi ma siwa zalik mimma tuhaqiruna min a'malikum. Yace haƙiƙa shaydan ya ɗeba tsammani a bauta masa a ƙasar ku Makka, sai dai shaydan ya yarda a yi masa ɗa'a a cikin abin da ba wannan ba, kenan abin da ba ainihin ibada ba, kamar fasikanci. Kenan ba zai yiwu a bauta ma ainihin shaidan a Makka da Madina ba, amma kuma shaidan ya yarda a yi masa biyayya ga duk abin da ba bauta ba daga cikin abubuwan da kuke wulaƙantawa daga cikin ayyukanku. Fahazaru, ku yi taka tsantsan. Sai ce: ya ayyuhan nas, inni qad taraktu fikum ma in itasamtum bihi falan tadillu abadan. Haƙiƙa na bari a cikin ku abin da in kun yi riko da shi ba za ku taɓa ɓacewa ba har abada. Sai ce: kitabullah wa sunnatu nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, shine littafin Allah da sunnan annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Inna kulla muslim akhul muslim, al muslimuna ikhwa, wala yahillu limri'in min mali akhihi illa ma ataahu an tibi nafsi, wala tazlimu wala tarji'u min ba'di kufaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. To wannan hadisi shine hadisin da ainihin malam ya sani. Malam bai san wancan hadisin da Shehu ya kawo ba, Allah ya masa rahama. Qala al-Hakim, Hakim ya faɗa a cikin Mustadrak: qad ihtajja al-Bukhari bi ahadisi Ikrama. Haƙiƙa Bukhari ya kafa hujja da wannan hadisi na Ikrama. A Imam al-Bukhari ya kafa hujja da hadisin Ikrama a cikin Sahihul Bukhari. Ya nuna kenan Imam al-Bukhari yana karɓan hadisin Ikrama. Wa hatajja Muslim bi Isma'il bin Abi Uwais. Sannan Imamu Muslim ya kafa hujja da Isma'il bin Abi Uwais, ahadu rijali sanad, ɗaya daga cikin mazajen wannan sanadin na wannan hadisi na wanda aka ruwaito a Hakim. An gane? Ɗaya daga cikin hadisin da aka ruwaito a ɗaya daga cikin rijal na wannan hadisi wanda aka ruwaito a cikin Mustadrak na Hakim, akwai wannan mutumin a mai suna wa Ismail ko Ismail bin Abi Uwais. To kaga wasa'iru ruwatihi muttafaqun alaihim, sauran masu ruwayan an yi ittifaki a gare su gaba ɗaya. Kenan dama mutane guda biyu ne ake so a duba a cikin isnadin ko akwai matsala. Na farko Ikrama, an gane cewa Ikrama ba shi da matsala. Me yasa ba shi da matsala? An ga Imamul Bukhari shi da kansa ya kafa hujja da hadisin Ikrama a cikin sahih din shi. Sannan kuma ɗaya daga cikin rijal ɗin akwai Ismail bin Abi Uwais, Imamu Muslim ya kafa hujja da shi a cikin sahih shi. Kenan wannan hadisi na Mustadrak na Hakim wanda akwai wayannan mutane guda biyu ya nuna hadisi ne wanda ba shi da matsala. An gane ko? Sai ce wasa'iru ruwatihi muttafaqun alaihim, sauran masu ruwaito hadisin nan duk an yi ittifaki a gare su. Wa hadha alhadis li khutbatin nabi muttafaqun ala ikhrajihi fi sahih. Wannan hadisi na huduban manzo an yi ittifaki a wajen fitar da shi a cikin sahih. Annabi na cewa sallallahu alaihi wasallam: ya ayyuhan nas, inni qad taraktu fikum ma lan tadillu ba'dahu inni tasamtum bihi. Lalle na bari a cikin ku abin da ba za ku taɓa ɓacewa ba bayansa idan kun yi riko da shi. Kitabullah, littafin Allah. Shi a cikin wannan ruwaya. Wa antum mas'uluna anni, kuma lalle ku za a tambaye ku game da ni. Fama antum qailun, me za ku faɗa game da ni an tambaye ku? An gane? To a cikin wannan shi kuma wannan hadisin na huduban annabi, a wa zikirul itisam bi sunna fi hadhihi al-khutba garib, ambatan cewa inni qad taraktu fikum ma lam tadillu ba'dahu inni tasamtum bihi, Kitabullahi wa sunnati, ambatan shi a cikin wannan ruwaya na wannan huduban da muka karanta garib ne shi. An gane? Wa yuhtaju wa yahtaju ilaiha, ko wa yuhtaju ilaiha, ana buƙata zuwa gare ta. Yahtaju ilaiha al-hakim wa wafaqahu zahabi fi talkhis. An gane? To kaga dai wancan hadisi dai na sama ya inganta, sannan ga wani hadisi wanda shi kuma garib ne wanda ya ƙarfafa wancan hadisin. An gane? Kenan wannan mai takhriji me yake nufi? Abin nufi wannan hadisin da Shehu Dan Fodiyo ya zo da shi, Allah ya masa rahama, an yi iya bincike ba a gano a wani littafi za a iya sanin inda yake ba. Amma ga hadisi wanda za a iya wadatuwa da shi, wanda shi ba Shehu ya kawo shi ba, amma yanzu dai wannan hadisin ya wadatar da mu daga wancan hadisin. An fahimci wannan ko? Na'am. Ya wadatar da mu daga gare shi. To kaga wannan shine ya kawo. Sannan kuma akwai wani hadisi wanda manzon Allah shi ma ya faɗi irin wannan magana ɗin, cewa kitabullahi wa sunnati, cewa manzon Allah ya yi wannan magana. To kaga akwai hadisai da suka inganta da yawa da manzon Allah ya nuna ya bar mana littafin Allah da kuma sunnansa, cewa idan muka yi riko da su har abada ba za mu samu wani matsala ba. Saboda haka annabi yana cewa a wani hadisi, taraktu fikum amraini lan tadillu ma tamassaktum bihima. Na bar muku al'amura guda biyu, ba za ku taɓa ɓacewa ba matuƙar kun yi riko da su, kitabullahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, littafin Allah da sunnan annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi rawahu al-hakim fil mustadrak wa sahahahu al-albani fil mishka. Shi wannan Imam al-Hakim ya ruwaito a cikin Mustadrak, al-Allama Nasiruddin al-Albani shi kuma ya inganta shi a cikin Mishkat. An gane? To kaga wannan hadisi ya wadatar da mu daga kowanne. Hadisi ne ingantacce wanda ya nuna annabi ya bar mana al'amura guda biyu wanda in muka yi riko da su ba za mu ɓace ba har abada. Shine littafin Allah da kuma sunna na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane wannan ko? To kaga wannan ya wadatar da mu daga duk sauran gabaki ɗaya. An gane? Na'am.
وكذلك اتباع السنة يجب بالكتاب.
Haka nan bin sunna yana wajaba a ƙur'anance. Alƙur'ani shi ma ya nuna mana wajibi ne abu sunna.
قال تعالى.
Kenan alƙur'ani shi ne ya nuna mana dole ne abu hadisi. An gane? Kenan masu bin alƙur'ani zalla ba su tsaya sun karanci alƙur'ani da kyau ba. Da sun karanci alƙur'ani da kyau, to da alƙur'ani ya tura su zuwa ga bin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai mutum ya fahimci alƙur'ani mai kyau da kyau, kyakkyawan fahimta, to dole ne zai bi hadisi. In kaga mutum ya riƙe alƙur'ani ya yi watsi da hadisi, to ya karanta littafin ne bai tsaya ya fahimci fiqhun ba. Allah cewa yake afala yatadabbaruna alquran? An gane? Shin ba za su yi tunanin alqur'ani ba ne? Am ala qulubin aqfalwa? Ko a zukatan akwai wani matoshiya ne wanda ya toshe musu ƙwaƙwalwa? To akwai mutane da yawa suna karanta qur'ani amma kwakwalwansu akwai wani abin da ya toshe kwakwalwan ya hana su fahimtar fiqh. An gane? Amma idan mutum yana da kyakkyawan fahimta zai ga alqur'ani shi da kansa ya tura mu mu fahimci hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
قال تعالى.
Allah ta'ala ya ce,
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Abinda manzo ya zo muku da shi ku riƙe shi, abin da manzo ya hana ku ku hannu. Kaga wannan aya ya nuna mana duk abin da manzon Allah ya zo da shi mu riƙe shi, kuma duk abin da manzon Allah ya hana mu mu hannu. Daga cikin abin da manzo ya zo da shi, ya zo da alƙur'ani kuma ya zo da sunna. An gane? Kuma wannan lafazi na maɗin nan siga ne na umum. An ce duk abin da ya zo da shi ba guda ɗaya ba, duk abin da ya zo da shi ku riƙa, kuma duk abin da ya hana ku ku hannu. Kuma.
Kuma kaga a cikin Alkur'ani Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulul amri minkum. Ya ku wanda kuka yi imani, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sannan wa ulul amri minkum, da ma'abota shugabanci a cikin ku, masu shugabancin addini da masu shugabancin rayuwa. Kun gane ku? Sai Allah ya ce fa in tanaza'atum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Idan kuna jayayya game da wani abu, ku mayar da shi wajen Allah da manzo. To a nan in an ce a mayar da shi wajen Allah, ina za a mayar? In an ce farudduhu ila Allah, ana nufin farudduhu ila kitabillah. Idan ka ce a'a ba haka ake nufi ba, Alƙur'ani abin da aka rubuta an ce a mayar da shi ne wajen Allah, sai muke to mun ji. Yanzu gashi mu da kai muna jayayya yanzu, to mu da kai mu mayar da jayayyan wajen Allah don ya raba mana gardama. To yanzu ya za a yi? Da mu da kai gashi yanzu jayayya ya kama mu. To yanzu an ce mu mayar da shi wajen Allah, to mu mayar da shi wajen Allah don ya raba mana gardama din. Kaga shi da kanshi zai fahimci ba ana nufin wai a je wajen Allah ba ne, ana nufin faruduhu ila Allah, ai faruduhu ila kitabillah, ku mayar da shi zuwa ga littafin Allah subhanahu wata'ala. Sannan war rasul, ku mayar da shi wajen manzo. A lokacin da manzan Allah yake raye, a mai da shi wajen manzan Allah. To bayan manzan Allah ya rasu sai a yaya? Ko ayan ba ta aiki ne yanzu bayan rasuwansa? To menene ma'anan war rasul? Ai faruduhu ila sunnatin rasul sallallahu alaihi wasallam. Amma da sharaɗin me? In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Da sharaɗin in kun kasance kuna imani da Allah da rana ta ƙarshe. Kenan idan ba ku yi imani da Allah da rana ta ƙarshe ba, shine ba za ku mayar da jayayyanku zuwa ga littafin Allah ba da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan aya ya zamanto nassi wanda ke nuna dole ne a kafa hujja da mai hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ba a wadatuwa da alƙur'ani. Da zai yiwu a wadatu da alƙur'ani, da sai Allah ya ce mana fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Shikenan ko? Idan kuna jayayya cikin kowane irin abu ne, ku mayar da jayayya ila Allah, ai ila kitabillah. Da zaran ku mayar zuwa ga Qur'ani shikenan. Sai Allah ya ce farudduhu ila Allah war rasul, ku mayar da shi zuwa ga Allah da manzo. Amma ana iya wadatuwa da wani malami? Ana iya wadatuwa da wani malami? Ba za a wadatu da shi ba? Kaga dai wannan aya ya nuna mana ba za a iya wadatuwa da littafin Allah ba, ba za a iya wadatuwa da sunnan manzon Allah ba, amma za a iya wadatuwa da wani malami duk iliminsa za a iya. Saboda in ka duba ayan cewa ya ati'ul laha wa ati'ur rasul, sai ce wa ulul amri minkum. Ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ce wa ulul amri minkum. Wajen ulul amri sai aka cire kalman wa adi'u ulul amri minkum. To menene hikiman da yasa aka cire wa adi'u ulul amri minkum? Dan a nuna maka ana biyayya ga ulul amri, biyayyan ba alal itlaq ba ne, ana bin sa ne idan ya bi Allah da manzo. Idan fatawansa ko ijtihadinsa ya saba ma Allah da manzo, ba za a bi shi ba. Shi yasa aka ce ati'ullaha wa ati'ur rasul, ba a ce wa ati'u ulul amri minkum ba. Shi da'a ga Allah kai tsaye ne kawai, da'a ga manzon Allah kai tsaye ne kawai. Amma da'a ga wani malami fa muqayyad, shi ne hikima. An gane, ba ce wa ati'ullah wa ati'ur rasul wa ati'u ulul amri minkum ba. Dan ma ƙara fito da abun fili, sai aka ce fa in tanaza'atun fi shay'in, in kuna jayayya game da wani abu, in kuna jayayya kan aqida ko ibada ko mu'amala ko suluki ko ma menene, farudduhu ila Allah war rasul. Ba a ce farudduhu ila Allah war rasul wa ila ulil amri minkum ba.
An gane? Saboda a nuna ma akwai lokacin da za a iya wadatuwa da ulul amri minkum, amma ba za a taɓa wadatuwa da Allah da manzansa ba. An gane? Akwai sanda za a iya wadatuwa da mazhab, amma babu yanda za a yi a wadatu da hadisi. Shi mazhab reshe ne, mazhab makaranta ne shi. Kun gane wannan ko? Makaranta ne na wani malami. Yauwa, kafin a haifi malamin ana yin musulunci, kuma bayan ya bar duniya ba za a gushe ba, za a ci gaba da yin musulunci. Da malamin da babu shi ba za a fasa yin musulunci ba. Ashe ba malamin ba ne musulunci, shi ma ya zo ya tarar da musuluncin ne. An gane? Kafin malamin ana bin Qur'ani da hadisi, bayan ya bar duniya ba za a gushe ba ana bin Qur'ani da hadisi. Kuma shi ma da ya zo Qur'ani da hadisin ya bi. An gane wannan ko? Da zai zo ya ce babu ruwan shi da Qur'ani da hadisi, da mu ma mun ce babu ruwanmu da kai. An gane? Da a ce kamar yadda wasu ke cewa fiqhu shine asali, da Allah zai ce ne fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Abi Hanifa, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Malik, ko farudduhu ila Shafi'i, ko farudduhu ila Ahmad, ko abin da ya kama da wannan. Sai Allah bai ce, sai Allah ya ce farudduhu ila Allah war Rasul. Ya nuna menene asali? Ila Allah war Rasul shine asali. Shi fiqhu reshe ne na asali. Mutumin da ya riƙe fatawan malamin fiqhu ya bar hadisi, ya kama reshe ya bar me? Ya bar asali. Ya kama ganye ya bar me? Ya bar reshe. An fahimci wannan? To kaga wannan aya ya nuna mana dole ne a yi aiki da hadisi. Sannan ayan da Allah yake cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. A'a, na rantse da Ubangijinka ba za su yi imani ba. Sai Allah ya ce ba za ma su yi imani ba har sai sun kai hukunci zuwa gare ka ga duk abin da ya faru tsakaninsu. Duk wani abin da ya faru kuna rikici na aƙida ko na ibada ko na mu'amala ko na kaza, sai sun kai kun kai hukunci zuwa ga annabi. Kenan sai kun kai hukunci zuwa ga sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait. Sannan kuma ya zamanto ba sa jin wani kunci a cikin ransu ga duk abin da manzon Allah ya hukunta. Wa yusallimu taslima, kuma su miƙa wuya gayan miƙa wuya. An gane wannan ai. To sannan kuma ga aya da ke nuna mana cewa idan muna so mu fahimci Alƙur'ani ko musulunci dole ne sai da bayani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana cewa wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. Ba mu taɓa aiko wani manzo ba sai da harshen mutanensa. Menene hikiman aiko manzo da harshen mutanensa? Li yubayyana lahum, dan yayi musu bayani. Shin ana neman bayanin manzon Allah? Shin bayanin manzon Allah an rubuta shi ko ba a rubuta shi ba? To ya sunan bayanin manzon Allah? Shine hadisi. To ya hukuncin yin aiki da bayanin manzon Allah? Wajibi. Ya hukuncin mutumin da ya inkarin bayani da manzon Allah? Kafiri. An gane wannan ko? Ba mu taɓa aiko wani manzo ba sai da harshen mutanensa don ya musu bayani. To kenan da za a ba da alƙur'ani ba bayanin alƙur'ani, ya za a yi a gane? Eh? Malami ne yana koyar da chemistry, malamin boko, sai ya zo ya kwafe muku shi ba bayani, sai ya baku assignment. Ko malamin lissafi da ya zo kawai zai ɗauki alƙalami kawai ya rubuta lissafi ya cika muku allo da shi, sai ya ce kun gane? Me za ku ce? To kaga wani malami sai ya yi bayani, ya yi bayani, ya yi bayani, kun gane, ku ce ba ku gane ba, sai ya numfasa masa ne ya ƙara maimaitawa. Ko da zai zo ya rubuta kawai a allo ya shiru, da zai zamanto kamar mushriki ya ci shirwa, ba wanda zai gane. Ko da kawai manzon Allah zai zo da alƙur'ani kawai ya zo ya miƙa mana alƙur'ani ya ce Allah ya turo ni da alƙur'ani, sai ya yi shiru, bai yi bayani ba. Shin za a fahimci musulunci yadda ya kamata, ko za a fahimci musulunci a murɗe?
Za a fahimci musulunci a murɗe. Shi yasa Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma anzalna alaykal kitaba illa litubayyana lahum allazi ikhtalafu fihi. Ba mu sauka maka da littafi ba sai domin ka yi musu bayanin abin da suke saɓani akan shi. An gane? Idan suna saɓani akan wani abu, a aƙida ne, ibada ne, mu'amala ne, ko suna jayayya ne kan wata mazhaba, yaya za a yi a raba gardama? Sai Allah ya ce kai ne za ka yi bayani ka raba gardama. Ba mu aiko ka da wani, ba mu taɓa aiko a ko ba komai yasa muka aiko ka da littafi ba ya Rasulullah, sai domin ka yi musu bayanin abin da suke saɓani akan shi. To kaga Alƙur'ani ya nuna mana manzon Allah ne zai mana bayanin abin da muke saɓani akan shi. To idan mutum ya ce ba ruwan shi da hadisi, to idan ana saɓani akan wata aya a cikin Alƙur'ani, ya za a yi a raba gardama? Zai yiwu? To a wata aya kuma sai Allah ya ce wa anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun sauka maka da zikiri domin ka yi bayani ga mutane abin da aka saukar gare su. Menene zikiri? Alƙur'ani? To mun ji. Mun sauka maka da Alƙur'ani don ka yi bayani ga mutane abin da aka saukar gare su. Me aka saukar gare su? To me zikirin nan? Hadisi. Shi zikirin nan na farko yana bayanin wancan abin da aka saukar zuwa gare ku ne. Ashe zikiri guda biyu ne. Akwai zikiri wanda shine Alƙur'ani, akwai zikiri wanda shine bayanin Alƙur'ani. Kuma Allah ya ce ba komai muka sauka maka da, ashe shi ma zikirin nan wahayi ne. Fa iza qara'nahu fattabi qur'ana summa inna alaina bayana. Idan mun karanta maka shi zikirin farko, ka bi karatunsa, sannan kuma summa inna alaina bayanahu, sannan lalle bayanin wannan zikirin yana nan gare mu. Ashe Qur'ani daga Allah, shi ma hadisin manzon Allah daga Allah. An gane wannan ko? To saboda haka akwai ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani da suka nuna mana ba zai yiwu mu wadatu da Alƙur'ani kaɗai ba. Sannan Alƙur'anin da kanshi ya nuna mana dole ne fa ya aiki da hadisi kafin a fahimce shi. Ko? Ya ayyuhar rasul inna arsalnaka shahidau wa mubashshira wa nazira. Ya kai wannan annabi, lalle mun aiko ka ka zamanto mai shaida ga al'ummanka, mai albishir gare su, mai gargaɗi. Sannan wada'iyan ila Allah bi iznihi, ka zamanto mai kira zuwa ga hanyar Allah da izinin Allah. Wa sirajan munira, kuma ka zamanto fitilla mai haskakawa mutane. Menene ma'anan annabi kasancewan shi sirajan munira? Allah ya kira annabi fitilla mai haskakawa mutane, me ake nufi? Kenan in ba manzon Allah, musuluncin ka na cikin duhu. Annabi shine fitilla wanda ke haskakawa mutane idan suna cikin duhu na shirka, duhu na jahilci, duhu na bid'a, duhu na fahimtar Alqur'ani. An gane? So da haka in aka cire wannan sirajan munira aka miƙa ma Alqur'ani kadai, kana cikin me? Kana cikin duhu na fahimtansa. Kaga shin ka duba abin a fili yake, amma sai ka yi mamakin wani ya ce wai shi dan qur'aniyun ne. Ai ya kamata duk mutumin da ya ce shi dan qur'aniyun ne ya fi kowa biyayya ga hadisin manzon Allah. Ya nuna kawai sun ɗauki Alƙur'ani ne suna karantawa, amma ba sa ba Alƙur'ani tunani mai kyau. Allah shi kiyaye. To kun ji. Sannan wa fil hadis.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya zo cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
عليكم بسنتي.
Ku lizimci bin sunnata.
وسنة الخلفاء من بعدي.
Da kuma sunnan khalifofi bayana.
عضوا بالنواجذ.
Ku kama shi da ƙarfi. Ku lizimci bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ku lizimci bin sunnan khulafa'ur rashidun. Kenan a fahimci Qur'ani da hadisi ta hanyar khulafa'ur rashidun, a fahimci Qur'ani da hadisi ta hanyar sahabbai. Na fatan gane. To kaga wannan hadisin waye ruwaito shi? Hadisin nan Imamu Tirmidhi ya ruwaito a cikin sunan ɗin shi, Kitabul Ilm, babu ma ja'a fil akhadh bi sunna wajtinabil bid'a. An gane? Sannan Ibn Majah ma ya fitar da shi a cikin sunan ɗin shi, a cikin muqaddima na babu ittiba'i sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin. Kun gane? Daga ruwaya na al-Irbad bin Sariya. To shin Dan Fodiyo yana aiki da hadisin Tirmidhi?
Shin hadisin Turmuzi da hadisin Bukhari da Muslim bola ne a wajen Ɗan Fodiyo? To kun gani, kun ga wayannan malamai sun san muhimmancin hadisan ainihin wayannan malamai, kuma suna aiki da shi. An ce lokaci yayi ko?
Assalamu alaikum.
Na? Bambanci? Suna ɗan
Wannan
a duk akwai ruwayoyin ai. Akwai addu alaiha bin nawajis, akwai addu bin nawajis. Amma wanda muka fi sani addu alaiha bin nawajis.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Shin game da karatun jiya, an yi magana akan ajiye likkafani.
Eh.
Akwai asalin da na sahabin nan da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa sababbin kaya ya ce ya bashi.
Eh. Eh, maganar da Malam Ibrahim ke yi, wato karatun da muka yi jiya, an yi tambaya game da ya hukuncin mutum ya ajiye likafani ya ce in ya rasu da wannan za a binne shi. Shine nake cewa ban yi tsinkaye ga wani hadisi ingantacce wanda ya nuna magabata sun yi haka ba, amma in an ga wani hadisi ko an ga wani asari na magabata sun yi haka sai ya aiki da shi. Shine magana da muka faɗa jiya. To shine bayan na fita sai wasu bayan Allah suka ce to ai kuma ga wani asari na wani magabaci wanda sahabin manzon Allah, wanda wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam yana shirya sahabbai don zuwa wajen yaƙi. Ƙoƙarin shirya su ɗin nan sai ɗan zunguri wani sahabi a wajen cikinsa, sai sahabin ya ji zafi. Da sahabin ya ji zafi sai ce ya Rasulallah, Allah ya aiko ka da gaskiya da kuma adalci. Annabi ya ce eh. Sai ce ya Rasulallah, ina so wato abin nan, ina so ainihin wato kamun sakayya na abin da kamun. Ya ce me nama? Ya ce ka zungure ni da ainihin ice a ciki na kuma ya mun zafi, ina so ka bani dama in rama. A ba shi ba ne, a shi manzan Allah an ba shi kyauta, afwan, an ba manzan Allah wata mata ta saka, ta yi saƙa mai kyau na wani ainihin mayafi. Da ta saƙa mayafin da kyau, shine sai wannan mata sai ta ba annabi, sai annabi ya sanya mayafin yana sha'awan mayafin. Da annabi ya sanya mayafin yana sha'awa, kawai sai wani sahabi ya ce ya Rasulullah, a gaban jama'a, da Allah wannan mayafin da ka sa ina so. Sai annabi ya ce to babu komai, idan na je gida zan tuɓe mayafin in baka, in kawo maka. To shine mutane suka ce kai gaskiya baka kyauta ba, annabi ya sanya wannan mayafi yana farin ciki yana sha'awar mayafin, amma ka zo ka haramta mai sanya mayafin, gaskiya baka kyauta ba. Sai ce wallahi ba na tambayi manzon Allah wannan mayafi ba ne don wani abu, na roƙe shi mayafin ne don ya zama likafani na. Sai aka ce fakanar kafanuhu ko fakanar kafnahu, sai ya zama to likafanin shi kuma. Shi ba wai don ya sa ya kwalliya da shi ba ne, yana so wannan likafanin, wannan mayafin da ya taba jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana so shine ya zama likafanin sa. To kaga da wannan kenan, kaga ya ce ga abin da yake so ya zama likafanin shi. To da wannan ai za a iya istinbadi da wannan akan halaccin yin haka. Allahu a'lam. Eh. Na'am. Yake
Yake wa'azi, yake cewa Allah ya alƙawarin zai kare Alƙur'ani, amma bai alƙawarin zai tsare hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To wannan wani irin magana ne? Eh, ana yawan faɗin wannan magana. To za ga wani lokaci ma babban malami zai faɗi maganan. To amma wani malamin ya faɗi maganan bai san abin da ya faɗa ba. Sai ya ce Allah ya yi alƙawarin zai kare Ƙur'ani, bai alƙawarin zai kare hadisi ba. To su abin da suke nufi a nan wajen kawai da an kawo hadisi kaga kawai baka dan gamsu ba, kawai ka kore shi. Tunda Allah bai alƙawarin zai kare hadisi ba. To idan Allah bai alƙawarin zai kare hadisi ba, to bai alƙawarin kare alƙur'anin ba kanshi ba kenan. Kun san dalili? Alƙur'ani ba a fahimtar shi sai da hadisi. To idan ya zamanto hadisi ba a kare shi ba, to kenan Allah bai alƙawarin ya tsare ainihin fahimtar alƙur'ani ba. Sai dai kawai gundarin lafazin alƙur'ani aka yi nufin a tsare. To idan an tsare gundarin lafazin alƙur'ani, Ba a tsare ma'anan Alƙur'ani ba, a fahimce shi da kyau, to yaya za a yi a fahimci musulunci? Eh, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ka ce wai Allah ya yi alƙawarin kare Alƙur'ani, bai alƙawarin kare hadisi ba. Wa ya faɗa haka? Su suna kafa hujja da ayan Alƙur'ani ne, inna nahnu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizun. Lalle mu muka saukar da zikiri ko mu za mu tsare shi. Me zikiri a nan? Alƙur'ani? Alƙur'ani ne kaɗai zikiri? Fattaqullaha ya ulul albabil ladzina amanu qad anzalallahu ilaikum zikira. Me zikira din? Rasul. Ku ji tsoron Allah ya kuma abuta hankula wanda suka yi imani. Hakika Allah ya sauka muku da zikir. Me zikirin nan? Rasulai yatlu alaikum ayatin lahi mubayyinati. Kaga manzon shine zikir. An gane? Kisa Allah ya ce wa Allah yake cewa wa anzalna ilayka zikira. Mun sauka maka da zikiri litubayyana linnas, dan kai bayani ga mutane. Me zaka yi musu bayani? Alqur'anin da aka saukar gare su. Litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim. So aka zikiri guda biyu ne, kamar yadda Imam Shafi'i ya faɗa. Akwai zikiri wanda ake tilawa, akwai zikiri wanda yake bayanin wannan tilawa din. To duk guda biyun nan an tsare su, kuma kowanne akwai yanayin yadda Allah ya tsare shi. Idan an tsare Qur'ani ba tsare hadisi ba, to kenan fa ba tsare musulunci ba. Musulunci yana cikin haɗari. Allah da ya ce al-yawma ya'isa allazina kafaru min dinikum, kenan kafirai ba su ɗeba tsammani daga addinin ba, kenan suna iya yin kace-kace da addinin mu. Zai yiwu? Allah ya ce fala takshawhum wakhshawun. Yau ɗin nan kafirai sun ɗeba tsammani daga addinin ku, kun fi ƙarfin su. Kada ku ji tsoron su, ku ji tsoro na, saboda na ba musulunci kariya. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah da ya ce ya kammala muku addini, sai ya zamanto bai tsara hadisi ba, sai zama bayanin Alqur'ani ba tsare ba. An kammala addini? Wa atmamtu alaikum ni'imati, kuma na cika ni'imata a gare ku, amma fa ban tsare hadisi ba. Wace ni'ima aka cika? An ban mu da Alqur'ani, mun zama ƴan qur'aniyun. Asalin bayanin Alqur'anin wato za a iya wasan kura da shi. Haka ne? A'a, Allah ya tsare hadisin manzon Allah bil isnad. Al isnadu min ad-din, wa laula al isnad laqala man sha'a ma sha'a. Al isnad silahul mu'min, idza lam yakun ma'ahu silah fa bi ayyi shay'in yuqatil. Idan mutum ba shi da isnad, bai da makami, da me zai yaki? To isnadi shine makamin da aka ba ainihin ahlus sunna wajen kariya ga hadisi, a gano hadisi na ƙarya da hadisin gaskiya, hadisin da ya inganta da wanda bai inganta ba. So haka ba ƙaramin kuskure ba ne ka ce wai Allah ya kare Qur'ani bai kare hadisi ba. An gano wannan ku? Allahu a'lam. Na'am. Hadisi akwai me? To ka gani, ashe Allah ya kare su. Ashe an kare hadisi, har mun gane ga hadisin da ba na annabi ba. Kaga maganar da ya faɗa ma ya ƙara tabbatarwa Allah ya ba da kariya. Hadisai akwai da'ifai. Kaga da'ifin hadisi mun gane ba maganar manzon Allah ba ne. Wannan kariya ne ko ba kariya ba? Kaga shi malamin bai ma san abin da ya faɗa ba ne. Ya yadda kenan a cikin hadisi akwai sahihai, akwai da'ifai. To sahihan su ne wanda aka kare, da'ifan su ne hadisan da aka tace wanda dama ba maganar manzon Allah ba ne, aka cire su gefe guda. Sai kuma me ya ƙara faɗa kuma? Na?
Maganar da yake da amma na so in ce da hadisi yana da ƙarancin wasu dalilai.
Eh.
Da nake ne gaba saboda nan gaba. Isa ne wannan tambaya.
Now.
Shi bayanin da yake nuna wato Allah ya alƙawarin kare Qur'ani ko su hadisai na manzon Allah musamman na Allah, wai masu ƙoƙarin tace su sai dai iya aikin da suka yi, ma'ana akwai wanda kawai da yawa, ma'ana dai kan ba wasu ba.
Kaman wanne ne? Kaman wanne ne bai aiki ba? Sai ya kawo muku misali ai. An gane? In ya ce akwai wanda wurin tacewa ba a yi ba, sai ka ce kaman wanne ne? Mu sai mu nuna mai an yi, shi ne bai sani ba. Ka san an ce man takallama fi ghairi fannihi atabil ajaib. Duk mutumin da ya zo yana magana kan fannin da ba nashi ba, zai ringa maganganu masu ban mamaki har ya makan shi tsirara bai sani ba. Ka fahimta? Shi da yake magana sai ya kawo muku misalai ai dan ku gani.
Ga hadisi kaza ba a tace ba, hadisi kaza ba a tace ba, sai mu gaya mai an tace, shine bai sani ba. Na'am, sai kuma me? Na'am, ba wai masallacin kasuwa ba. A Najeriya yanzu akwai malaman, ba ma malaman kasuwa, wasu yi karatu ma a waje. Wannan kuma shine aqidansu. Eh.
Wani za ka ga ya samu karatu sai a cikin malaman ba.
Eh.
In ka fahimci abin za ka samu lallai kenan wani na karatu ne mutunka, wani kuma zai ne ya warware.
To dama masu karatu a kasuwa wani galiban yana zuwa ne ya ci abincin shi, ya dan je ya dan samu abin da zai samu ya koma. Wani ba malami ba ne, kawai dan abin da ya sani yake zuwa ya karantar. An gane? To saboda haka mafi yawan masu zuwa kasuwa, ba za mu ce duka ba, wasu ba malamai ba ne. Ila wannan ma da ya ce an kare Qur'ani kaza ba malami ba ne, kawai ya shiga gonan malamai ne kawai yake magana. Allah shi kiyaye. To insha Allah an ce lokaci yayi tuntuni. A subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. To an ce za a.